Zakiya da kuka? Me ya faru?
Ba komai, mu je kawai.
A'a. Ya naga ka fara kuka?
Ba komai.
Bakinka, abin da ka furta shi ne zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shi ne zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki.
Amma assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Yau ga mu ga na Zakiya.
Na Zakiya mai Allah ba.
Sunana Abdullahi Sharif Gai, wanda aka fi sani da Abdul. Ko za mu iya sanin cikakken suna na Zakiya?
Sunana Sunusi Yawo Abdullahi, wanda aka fi sani da na Zakiya mai Allah.
Gaskiya ne. Muna ga ganin ana ta, amma dai ka yi haƙuri fa, wallahi ba abinci. Amma dai kana gama akwai a ƙasa.
Ai ba matsala, in dai zai zo. Ai akwai jinkirin alkhairi.
Zai zo. Gaskiya ne. Muna so ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin.
Tarihi na? Gaskiya ni ɗan Kano ne. An haife ni a Kurna. Na yi primary school Gobura Project Primary School, sannan na yi secondary school GSS Kurna Asabe.
Ok. Daga nan kuma sai ka tsunduma.
Sai muka to TikTok, Hello Zakiya.
Eh, ka fara. So a farko wannan content ɗin da kake shi ka fara yi ko kuma akwai wanda ka fara yi?
Gaskiya ba shi na fara yi. Na yi content na garuwa wanda muke yi ni da Dogo. Sannan daga baya kuma sai na fara wannan content.
So a wannan content ɗin da kake yi na Zakiya, me yasa ka me abin da ya ja hankalinka ka fara yin shi? Akwai wani abu da kai kaga ya tafi ne, ko kuma direct rubuta kai, ko kuma kana akwai wanda ka kwaikwaya yake irin content?
Gaskiya lokacin da na fara wannan abun, wani biki ne aka inviting ɗina, bikin ɗan Abba na Abba Ƙoƙi. To na je, sai irin aka jera mu haka, ana kawo abinci, in kowa a zo a kawo mai. To ni kuma kaga an ɗauko ni ne don na nishaɗantar da mutane. Da na tashi, da mai rabon abincin ya zo, sai na ce mai in ya zo kaina ni ya tsallake ni. To shine a lokacin yana tsallake ni, sai na ɗauko waya nake kiran Zakiya. "Hello Zakiya, yau fa ban fito da ƙafar dama ba. Dan an zo an kawo abinci, kowa ana zuwa kaina an tsallake ni." Shine bidiyon yayi trending sosai gaskiya, daga kan bidiyon na fara.
Na gane. Me yasa kake ambaton sunan Zakiya? Sunan budurwarka ne ko sunan kakarka ko kuma wata wacce ta taɓa baka wahala ko me?
Zakiya?
Eh.
Zakiya Zakiya ce.
Kamar ya Zakiya Zakiya ce? Da akwai ta ko babu ita?
Akwai Zakiya mana.
Wace ce ɗinka?
Lokaci zai nuna.
Kamar ya lokaci zai nuna? Mece ce Zakiya a gurinka? Wace ce Zakiya a wurinka?
Lokaci zai nuna kawai.
Wani lokacin? Ai gashi yau ya nuna, sai ka nuna. Like akwai ta, budurwarka ce ko yaudarar ka ta yi ko kuma irin kana son ta ko kuma sunan kakarka ce ko kuma menene?
Na gaya. Sai ranar dinner za a ganta.
Ranar dinner, ranar auren ku kenan?
Ni dai sai ranar dinner kawai.
A'a, shine nace ranar auren ku kenan. Kuna soyayya da ita kenan?
Eh.
Zakiya. To kuma yanzu misali tunda kana bearing ɗin sunan girlfriend ɗinka, budurwarka da kake soyayya. To yanzu in ta yi aure kuma zaka dawo in ka fara soyayya da Aisha ko Hafsa ko Firdausi, zaka iya canza content ɗin ya zama sunayensu?
A'a. Ai ba zan iya daina faɗin Zakiya ba.
Da Zakiya. Ba ka daina faɗin Zakiya.
Saboda sunan ya riga ya tsaya min a baki.
Ya tsaya ma a baki. Kana yawan content ana kama abinci, da gaske kana da ci?
I want problems always.
Kamar ya?
Ai ba wai kamar ci yanda kake magana can.
Yanzu ka ci abinci yanzu, bayan minti 30 aka kama wani zaka ci?
In dai na yi Hello Zakiya ba, ai ihun nan ma yana sa ciki na ya ɗan yi ƙasa.
Kana nufin ihun da kake yi?
Eh mana. Ai da za ka ɗan gwada ka ihu, to za ka ji kai ma ko ka ci abinci za ka ji ya ɗan yi ƙasa.
In dai ka ji, to me yasa ban ganka ka yi ƙiba ba?
To ai ƙiba ka san ya danganta kowa da jikin shi.
Eh. Okay. Bayan ka shigo harkar social media TikTok, akwai wani ƙalubale da ka samu daga familin ka, ƴan uwa, friends and ƴan unguwanku?
Gaskiya ba wani ƙalubale da na fuskanta a kansu.
Babu wani abu da aka taɓa yi maka irin a ɓangaren su ya ɓata ma rai ko kuma aka gaya ma wata magana?
Ɓangaren su ko kuma dai Ko kuma gaba ɗaya dai ƙalubalen da na fuskanta.
Family, eh, haka family dai. Ƙalubale, to wane irin ƙalubale ka samu a social media?
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta guda ɗaya ne wanda kuma ba zan taɓa manta da shi ba, shine na wani bidiyo da na yi.
Ko in ce wani bidiyo da muka yi da wani ana ce mai Affan Makoɗa. Lokacin ya sa kayan Civil Defense. To da muka yi bidiyon sai aka samu matsala a lokacin. Gaskiya shi ba wanda ya san sa. To a lokacin sai suka neme ni, suka kira ni a waya, sai suka ce na zo. Ni kuma a lokacin gaskiya ina jin tsoro, ganin yadda na ga suna ta kira na, wannan ya kira ni, ya kira ni, suna in kawo kaina, sai na kashe wayata. To bayan na kashe wayata, washe gari na fito ƙofar gida na kunna wayata, kawai sai na ga mota ta zo guda biyu. Da motar ta zo sai suka tafi da ni. A lokacin shine na kwana ma.
Kuma sun ɗan buge ka ne?
A ba su dake ni ba, kawai dai na kwana. Sai bayan na tafi ne dai suka sa ni irin abun nan, ƙafata tana sama, kaina yana ƙasa.
Jikin ta ƙaura ya la'asar. Ka sha wahala. Ok. To tunda na fuskanci mood ɗinka ya canza, na ka tuno wani abu da ya ɓata ma rai. To wanne abu ne kuma ya taɓa faranta maka rai a cikin social media? Ya haka? Ya da kuka? Na Zakiya da kuka? Me ya faru?
Ba komai, mu je kawai.
A'a. Ya na ga ka fara kuka?
Ba komai.
Me ka tuna ya sa ka kuka?
Ba komai.
A'a, ya ka ce ba abin da ka tuna, me ka tuna ya sa ka kuka? Wani abu aka yi ma ya faranta maka rai?
Gaskiya abin da aka yi min na faranta ya faranta min shine kyautar umara da aka yi min.
Eh, waye ma kyautar umara?
Shine Wani kamfani.
Eh, wani kamfani?
Kamfanin Wadat.
Sai ma kyautar umara. Ka je ko za ka je?
Zan je insha Allah.
Yaushe kenan?
Lokaci yana yi.
Ka kusan zuwa kenan. Abin ya sa ka farin ciki. Ba ka taɓa mantawa da shi. Akwai wani bidiyon ka da na gani kwanaki, irin kamar an jera convoy, ba na dai manta a ina ne. Shi menene wannan abin da ka ji?
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Wannan akwai wani taro da muke yi a unguwarmu, duk maulidi ake yin sa. To ka san ana za a ce akwai gwamna, akwai menene. To wanda shekara da ta wuce ni ɗan kallo ne, wannan kuma da ta zo cikin ikon Allah sai aka saka ni a cikin wa'anda suna ciki. Da aka naɗa gwamna ni sai aka bani wannan na TikTokers na Kurna Asali. Cikin ikon Allah shine da na yi waya mutanen da nake tare da su, su ne sai suka haɗa min motocin.
Ka zo ka hau. Gaskiya ne. Na gan ka, na zata ma ko takara ka fito ta ciyaman ko ɗan majalisa a unguwar.
Wallahi ba takara na fito.
Wanne shawara za ka ba yara wanda suke sha'awar shigowa social media, especially ka san dukanmu gaba ɗayan mu mun fara abin da kaɗan kaɗan, wani irin shawara za ka ba matasa?
Gaskiya shawarar da zan ba su guda ɗaya ce. Shi duk abin da za ka yi sai ka tushe kunne kuma sai ka yi haƙuri.
Haka ne.
Kar ka sa baƙin ciki a cikin abunka.
Abunka, eh.
Kawai ka yi ko gani kai kuma banda hange ko me ka ga wani ya samu ko kuma ka ga wani ya samu, to kai ma kawai ka sa a ranka Allah ne ke yi, akwai lokaci.
Gaskiya ne. Kafin ka fara TikTok, akwai wanda suke burge ka?
Akwai su da yawa ma.
Kamar mutum biyar.
A TikTok? Ni gaskiya a TikTok, har ga Allah ba zan ɓoye ma ba. Har cikin raina. Tun TikTok ba wadda take burge ni sama da Hafsa.
Wata Hafsa?
Kuma wallahi ba na faɗi maganan nan ba ne don wannan, har cikin raina. Na rantse da girman Allah babu wadda take burge ni sama da ita.
Tana burge ka. Wace ce wata Hafsa?
Hafsat.
Ya koyi min kwatance yadda zan iya gane.
Wadda zaka ga tana fitowa tana karatun Alkur'ani a TikTok ko tana wa'azi haka.
Eh, tana burge ka. Content ɗinta yana burge ka. Ita ma tana burge ka. Gaskiya ne, za ka iya za saƙo zai je gare ta insha Allah.
Insha Allah za ta gani.
Za ta gani in Allah ya yarda. So a maza fa?
A maza? A maza.
Kamar ya?
Ka kulle mun kai gaskiya.
Kamar ya? Ita kaɗai kawai take burge ka?
Kowa yana burge ni.
Ya, amma akwai wanda irin
Gaskiya a maza kawai ka kullen kai, tunda na gaya ma ka kulle mun kai kawai.
To a matan bayan ita fa?
Ita kaɗai ce.
Ita kaɗai. Hafsa. Ita kaɗai take burge ka. Gaskiya ne. Kaga yanzu umaran nan yanzu zaka umaran nan da aka baka zaka iya sadaukar mata da shi?
Insha Allah.
Kamar ya insha Allah?
Ai ta je. In na bata ma ba za ta karɓa ba.
Me yasa?
Saboda ta je, sai dai ta tausaya min ta ce ni ma in je na da. Ai ta je.
Gaskiya ne.
Sai dai da yake an ce ka san wanda ya je ya fi wanda bai je ba son ya koma.
Kar kuma Zakiya ta ji ka.
To Zakiya ita ma ta san ina son Hafsa. Ai layin ta daban, ita ma layin ta daban.
Ita Zakiya. Ita wannan soyayya ce ta fans ko? Tana burge ka. To a jaruman Kannywood maza?
Jaruman Kano. Sarki Ali Nuhu.
To mata fa?
Na?
Mata fa?
Mata. Kai. Gaskiya a jaruman Kannywood wanda zan ce ma mata wanda muke mutunci da ita, ko kuma in ce wadda take burge ni, ita ce Ummi Gayu.
Ummi Gayu. Ok. To wanne fata za ka yi wa 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suke kallon bidiyon ka kake nishaɗantar da su?
Gaskiya ba abin da zan ce musu sai dai godiya. Yanda nake ganin suke bibiya ta. Ba abin da zan ce sai dai godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya Allah. Na Zakiya mai Allah.